Matsalar da ta daɗe tana ciwa ƙasar nan tuwo a ƙwarya ita ce samun mutanen da ke aikata cin hanci da rashawa. Hakan ne yasa duk gwamnatin da ta zo ke ikirarin za ta yi yaƙi da cin hancin. Mafi yawan mutanen da suke aikata cin hancin 'yan siyasa ne da masu riƙe da madafun iko na gwamnatocin jihohi da na tarayya. Babban abin da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya fi ambata a duk lokacin da zai gabatar da jawabi shine zai yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasar. Sai dai har yaban mulki cin hanci da rashawa na tangal-tangal, abin da za a iya cewa dai har yanzu Najeriya na fuskantar cin hanci da rashawa. Hakan ya sa mutane ke kallon idan har ana buƙatar magance matsalar, to fa ya zama wajibi sai an kafa hukumomin cin hanci da rashawa a baki ɗayan jihohin ƙasar nan 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. Yanzu haka a faɗin ƙasar nan, nan jihar Kano da kuma jihar Oyo suke da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na jiha. Hakan kuma akan sa jami'an gwamnatin jihohin da mutane da dama ke kaffa-kaffa wajen aikata rashawar. Ko a bayan nan hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta nan jihar Kano ta yi ƙoƙarin bincikar tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan zargin da ake masa na karɓar na goro daga hannun 'yan kwangila, wanda daga baya kotu ta bayar da umarnin dakatar da bincikarsa. Irin waɗannan abubuwan da hukumomin rashawar mallakin jihohi ke yi yasa cibiyar yaƙi da cin hanci da rashawa da bibiyar ayyukan 'yan majalisu ta ƙasa CISLAC ta buƙaci ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan da ta bada umarnin kafa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a jihohin ƙasar nan 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban cibiyar ta CISLAC, ga abin da ya ce.
Inda har ana so a yi cikakken yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, to dole ne gwamnoni su tabbatar da kan cewa su yi koyi da jihar Kano da jihar Oyo, wanda su kaɗai ne yanzu a Najeriya suke da irin waɗannan hukumomi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Su ma ɗin kuma a daɗa inganta ayyukan da suke yi, waɗanda ba wai kawai za a yi amfani da su ne don kuma siyasa ko kuma don cimma wani ra'ayi ba, illa a taimaka a tabbatar da kan cewa zalunci da cin hanci da rashawa da rashin gaskiya an rufe su.
Kazalika Auwal Musa Rafsanjani ya kuma ce samar da hukumomin a jihohi zai sa ƙara samun hanyoyin inganta rayuwar jama'a sakamakon ayyukan ciyar da ƙasa gaba da masu riƙe da madafun iko za su riƙa yi wa jama'a ba tare da yin wadaƙa da dukiyarsu ba.
Rashin tsaro da rashin zaman lafiya da rashin abubuwan more rayuwa da rashin ilimi da rashin asibiti da kuma dai inganta rayuwa dai, duk waɗannan cin hanci da rashawa shine ake ummul aba'isin abin da ya sa komai ya lalace.
Hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan irin su EFCC da ICPC su ne manyan hukumomin da ke aiki wajen magance cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda masana ke kallon idan har aka samu ƙarin hukumomi a jihohi za su taimaka wajen yaƙi da cin hancin, tare kuma da sauƙaƙa ayyukan waɗannan hukumomi a ƙasa.